Abun zaki ba kana yi. Gida ba gidan wanki ba, gidan ubanki ba.
Ai gani ne gidan da ni sai a hankali.
Mutumin da yana neman gidan haya ai ba kamar nashi ba. Abun da ka gani da shi zaki amfani. Ki saki jikinki, ki kwanta da hankalinki. Ke kamar ba dan gaye ba. Ga gida mun kaki, ga ɗaki. Eh? Ga ɗaki mun kaki. Ki san wanda kina, wancan shine ɗakin ki.
Ni wai ba ɗaki a nan wajen a ba. Ya za ka kai ni? Ka san ina yin smoking ba, ina shan sigari.
Ba smoking ba, ko kina shan gwana, babu abun da ta dame ni. Ga ɗaki na baki, ki shiga.
A haba da Allah.
Ollo. Na yi iska, ki ce ki ma kin yi irin wannan namu guru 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 haka. Ki shiga kawai kanki zai ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, ba ni kuɗi.
Wannan tsohon ɗan iskan zaka kawo mana cikin gida?
Dan da iska.
Eh.
Iwo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Kuturu banki na ce.
Na fi ki iskanci.
Na ce kuturu banki, gidan banki ko gidan wanki.
Me zan gani?
Gani gani.
Wannan kuma da ka kawo mana cikin gida kuma fa.
E kun bejo gidan banki ko gidan wanki. Koja.
Amma dai ai haya kake biya.
Koja. Koja.
Idan Allah gafara can banza.
Were. Ba suka ce ku ba ni kuɗin gani. Gishirin duniya. Mukunan banza mu gane wabi. Ah, mukunan banza ne wannan wo.
Magana ƙara mama akan abin da ka ce. Wannan gashi ka ƙara kawai, ka je ka sha gwana.
Allah ya ji kan wanki da ubanki wo.
Ka sha gwana.
Allah kai ubanki maka ta hauda nan maka wo. Shiga abunki wo.
Za su gane, za su san waye aka kawo a gidan.
Shiga abunki wo. O jaje ne wo, kuɗi kuɗi, wannan gishirin duniya. Kuɗi gishirin duniya, kuɗi gishirin duniya. Wannan muna nema. Da babu dole sai bacci. Ka dan na kwanta bacci ma take. Dubu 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 kenan, mugunan banza. Allah wanda ya fasa kuturu banshi. Dan banshi zo same ni a waje.
San da zuwa, amma kamar ban san ki ba ko?
Eh, gaskiya Umma, ba lalle ki gane ni ba, ni kawai Aisha ce.
Sarki, san da zuwa.
Yawwa. Tana gida kuwa?
To, lafiya dai kika zo?
Eh to Umma, lafiya amma ba lau ba.
To, ina ji.
Ni ma dai akan magana Aisha ne na zo. Kuma gaskiya abubuwan da Aisha take yi ne gaskiya ba sa dacewa. Shine na ga ya kamata na zo gida na sanar miki. Kin ga Umma, Aisha ba ta, kin gani yau kusan satin ta biyu ba ta zuwa makaranta. Kuma ranar shekaran jiya na tare ta na yi mata magana. Har muka samu saɓani ma da ita akan cewa na fiye sa mata ido, menene waye mutuwa da to shine ni kuma na ga ya kamata gaskiya na zo na sanar miki.
To, inda ta koma kenan?
Yau mai ta kai ta kawo ma ƙawayen Aisha yanzu ba ma mata ba ne, maza ne. Wannan zai zo ya ɗauke ta a mashin, wannan ya ɗauke ta a mota. Dai haka dai malaman ma dai ba ganin mutuncinsu take ba, ba wanda take ɗagawa kafa a cikinsu. Abubuwan dai da bai dace ba kala kala. Ni kuma kin ga ba zan iya tara Abba in gaya mishi ba, shine nace zan zo in same ki in faɗa miki, in ya so ki in ya dawo sai ki gaya masa.
Ai baiwa Allah kan kin kyauta wallahi, kin taimaka mana tunda kin ga an ce ya mace sai ciwon ya mace, ko ba haka ba ne? Wallahi mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, mun gode. Insha Allah in mahaifinta ya zo, in Allah yadda zan gaya mai. Na gode, kin ji ko? Mun gode. In kuma ta zo, in Allah yadda zan gaya mata. Mun gode. To insha Allah zan gaya mata, Maryam ko?
Eh.
To ki gaida su Umma ku, kin ji ko?
To za su
Na gode, Allah saka da alheri. Sai an jima. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi.